Assalamu alaikum jama'a ma'abota wannan tasha tamu ta farin ciki ya Hausa Novel. Muna yi maku marhabin ya zuwa sabon littafin da za mu fara mai suna Gaskiyar Lamari. Muna yi maku godiya tare da fatan alkhairi. Mun ji daɗi yadda kuka ba mu goyon baya wajen sauraron littafi mai suna Burina. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Muna fatan ma'abota sauraron wannan shiri namu za su ci gaba da yi mana comment a ƙarƙashin bidiyonmu, domin hakan na iya ƙara ɗaga martabar wannan bidiyo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin. Kin wani zo kin jaɓe sai ka ce wata tsohuwa da tsohon ciki. Kullum ina yi miki faɗa akan wannan shegen lalacin naki na yawan kwanciya, amma har kullum kamar ba kya jin abin da nake gaya miki. Mama ta hauni da faɗa tare da balbalin bala'i, wanda ni kaina ban taɓa gani mama ta yi min irin wannan faɗa ba. Duba na mama ta yi ranta a ɓace ta ce mani, "Maza ki je ki share mana ɗaki ki gyara min gado. Ba na gaya miki cewa daga yau ke ce za ki riƙa gyara ɗakina da na babanku ba?" Na ɗaga mata kai alamin e, ta ce mani, "To wallahi tallahi na gaya miki daga yau. Idan har kika yi kuskure na sake tuna miki aikinki, to ranki in ya yi dubu sai ya ɓaci." Duk wannan abin da yake faruwa, Kausar tana laɓe tana saurare tana jin abin da ake yi. Mama tana barin gurin Kausar ta fito daga korido ɗin ɗakinta. A lokacin ne Kausar ta dube ni ta ga ina zubar da hawaye, ta ce mani, "Anti Zanuba, ko kin yi wa mama wani laifi ne? Na ga mama kwana biyu ta matsa miki da kyara da kuma tsangwama." Cikin shekarar kuka na ce mata, "Wallahi ‘yar uwa Kausar, ni ban san me na yi wa mama ba. Tun shekaran jiya da muka dawo daga karɓar wayata daga wurin Aiman, tun daga wannan rana na fara ganin canji a gurin mama. Ban san menene dalilin da ya sa ba, ma ban san me na yi wa mama ba. Tun daga wannan lokacin mama ta daina sakar mani fiska. Ko da na gaishe da mama ma a ciki-ciki take amsawa." Kausar ta ce, "To, ikon Allah. Amma dai abin akwai mamaki idan aka yi duba da irin yadda kuka shaƙu da mama. A ce mama ce ta koma take yi miki irin wannan tsangwama, to tabbas lallai akwai ayar tambaya. Amma kar ki damu, yanzu zan tambayi mama in ji wani irin laifi kika yi mata." Na girgiza ma Kausar kai alamun a'a, kar ta je. Kausar ta dube ni tare da faɗin, "To kin gani, ke ma tun farko kin san kin yi kuskure. Ya kamata tun a farko ne ki tambaye ta menene ba'asin abin da yasa take yin fishi. Amma baki tambaye ta ba, gashi har ranta yana ɓaci. To yanzu abin da za a yi, ki share hawayenki ki je ki aikin da ta sa ki. Idan an jima in ta huce, ni zan je in tambaye ta. Zan yi ƙoƙari na nemo laifin da kika yi mata." Shi kuwa Ayman zaune yake a kan dining table, ya yi tagumi. Banda tunanin abin da ya faru babu abin da yake yi. Yarinyar nan ta tsaya min da yawa a cikin zuciyata. Ban san ta yaya zan bi in bayyana mata sirrin da yake cikin zuciyata ba. Aman ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi ya dubi abincin da yake gabansa. Abincin da ke ajiye a gaban Ayman ɗin shi ne abinci mafi soyuwa a gurinsa, abincin da baya gajiya da cinsa. Alkubis ne na alkama miyar alayyahu. Miyar ta sha hanta, abincin kuma sai zabga ƙanshi yake yi. Ko da yaushe idan Ayman ya yunƙurin zai ci abincin nan sai ya kasa. Ba komai ne ya hana Ayman cin wannan abinci ba illa tunanin da ya addabi zuciyarsa. Tabbas Ayman yanzu ya gano cewa ya kamu da matsananciyar soyayya, amma ya rasa ta inda zai shawo bakin zaren. Ba don komai ba sai don Ayman sau biyu yana aikata kisan kai a gaban wannan yarinya da yake so.
Wanda shi ma banda kwantaragin ya zamo masa dole, to da ba zai yi aikata hakan ba. Abu na biyu kuma, Aiman yana zaune yana tunanin Zanuba ta gan shi da wannan yarinya Isha, wadda tabbas kowaye ya gan shi da Isha ya tabbatar da cewa karuwarsa ce. Babbar damuwar Aiman shine ta yaya zai shawo kan Zanuba ta aminta da shi bayan ganinsa da wannan yarinya. Shi ya tabbatar da cewa tabbas Zanuba koda tana ciwon hauka ba za ta taɓa aminta da shi ba. Aiman yana cikin wannan tunani sai wayarsa ta yi ƙara. Ya dubi wayar tasa sai ya ga dadinsa ne yake kiransa. Baya son ɗagawa, amma kuma ya riga ya san cewa daɗin nasa yana gida. Idan ya ƙi ɗaga wannan kira nasa, ya tabbatar da cewa daɗin nasa yana iya shigowa ɓangarensa nemansa. Don haka Aiman ba shi da zaɓi sai dai ya ɗaga wannan kira na daɗin nasa. Cikin sauri Aiman ɗin ya ɗaga wayar daɗin nasa, ya kara a kunnensa tare da amsawa. Mahaifin nasa ya tambaye shi, "Kana ina ne?" Aiman ya ce masa, "Ina gida, Daddy." Mahaifin nasa ya ce masa, "To kai maza ka zo, ina son ganin ka. Domin ka san cewa yau ne zan je wannan taron wanda na sanar da kai cewa za mu yi shi a Abuja. Ina kuma sa rai daga wurin taron zan wuce Ghana. Don haka ka zo da gaggawa yanzu, ina son ganin ka." Aiman ya amsa masa, "To Daddy, gani nan zuwa." Ba tare da wani ɓata lokaci ba Aiman ya tashi ya gaggawar zuwa gurin daɗin nasa. Aiman yana zuwa gurin mahaifin nasa ya samu guri ya zauna. Mahaifin nasa ya dube shi tare da tambayarsa, "Wai me yake damunka ne kwana biyu? Duk na ga kamanninka sun canja. Ka rame, ka yi baƙi, duk ka bi ka lalace. Kai kuma gashi ba aikin fari ba bare na baƙi. Me yasa ka cikin irin wannan yanayi?" Aiman ya dubi mahaifinsa tare da faɗin, "Daddy, babu komai." Mahaifin nasa ya ce masa, "A'a, ƙarya kake yi, domin kuwa walwalarka ta ragu, kuzarinka ma ya ragu. Ba ka da kuzari kamar yadda na san ka a baya." Mahaifin nasa ya sake duban Aiman cike da kulawa ya ce masa, "Ka sani cewa kai kaɗai ne ɗana kuma kai kaɗai na haifa. Don haka babu wanda ya kamata ka gaya wa damuwarka face ni da mahaifiyarka. Mu mu biyu ne gatanka a wannan duniya tamu. Don haka idan ka san akwai matsala to ka sanar da mu." Aiman ya girgiza kai tare da faɗin, "Babu wata matsala Daddy, ba abin da yake damuna." Mahaifin nasa ya ɗage masa kafaɗa tare da faɗin, "To ai shi kenan. Dama na kira ka ne in tambaye ka game da maganar da muka yi da kai a baya. Ina buƙatar na tambaye ka ne ko ka fito da matar aure wadda kake so za ka aura. Ba don komai ba domin kuwa ka san cewa lokacin da na ɗibar maka ya riga ya wuce." Ƙirjin Aiman ya wata muguwar bugawa. Juwa ta ɗauki Aiman saura ƙiris ya faɗi. Yawun bakinsa ya yi mugun kafewa domin ba don komai ba, sai don shi ya riga ma ya manta da cewa sun yi wata magana da mahaifinsa makamanciyar haka. Ya kuma ɗauki alkawarin cewa zai fito da matar aure kafin wannan lokaci. Gashi kuma har lokacin ya zo ya ma wuce ba tare da ya yi aune ba. Shi kuma bai taɓa zaton cewa maganar da mahaifinsa zai yi masa kenan ba. Don haka Aiman sai ja bakinsa ya yi shiru domin ba shi da amsar da zai bawa mahaifin nasa. Mahaifin nasa ne ya ƙara yin magana a karo na biyu, inda ya ce masa, "Kai nake saurare Aiman, ka yi min shiru." Don haka cikin rawar murya Aiman ya soma magana yana faɗin, "Daddy, a ɗan ƙara mani loka." Ko kafin Aiman ya ƙarasa maganar nasa, dadinsa ya dakatar da shi da hannu tare da ɗaga masa hannu ya ce masa, "Akwai ko babu, abin da kawai nake so in ji daga wurinka kenan." Mahaifin nasa ya faɗi haka tare da tsare shi da idanu. Aiman ya ci gaba da magana inda ya ce masa, "Abba, ka yi haƙuri.
A ɗan ƙara mani lokaci, in Allah ya so ya yarda na kusa kawo maka ita har gida. Alhaji Muktar ya dubi Ayman cikin ɓacin rai tare da ce masa, "Ina zaton Ayman ka manta wane ne ni ko? Ina zaton ka manta cewa ni sau ɗaya nake ba da dama, idan mutum ya yi kuskure to shi kenan. Wannan damar ta wuce daga wurinsa. Don haka ina tabbatar maka da cewa ka faɗi, baka ci jarabawar da na yi maka ba. Ni kuwa tuni na yi magana da babban aminina, zan haɗa ku aure da ‘yarsa. Da zarar na dawo daga wannan tafiyar da zan yi. Abin da kawai ya rage maka shine ka yi duk shirye-shiryen da ya kamata ka yi kafin na dawo. Wannan shine dalilin da ya sa na kira ka. Ba wai na kira ka bane don in ƙara kashe lokacina, in baka lokaci ko kuma in ƙara maka lokaci. Ba abin da na zo yi ba kenan. Babban abin da ya rage yanzu wanda na manta ban gaya maka ba, shine ka je ka yi lissafin duk adadin yawan kuɗin da zai ishe ka. Ka gaya min adadin kuɗin da kake buƙata, zan tura maka ta akawun ɗinka." Ayman ya ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyarsa, tare da faɗin, "Don Allah Abba ka yi haƙuri. Ina roƙonka alfarma da ka bar ni in zaɓi wadda nake so zan aura Abba. Don Allah na roƙe ka wannan alfarmar." Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tashar tamu ta Algaita Media da su riƙa yi mana comment da like da sharing. Hakan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke sakawa. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi, a yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store mai suna Algaita Media TV domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Sallama nake yi, sallama.
Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.